Tafiyar mu ba za ka fito mana da makami ba, kuma ba ma buƙatar shaye-shaye, ɗan shaye-shaye. Ba wai makami muke cewa su ɗauka ba. Duk yaran da suke bin mu, gashi nan yana yaɗa labarai, na gan shi. Ni na ɗauko shi, ya zo shi wajena da digirinsa, gashi nan yanzu ya yi masters ya gama a cikin wannan shekara 3. Gashi yanzu ya koma yana PhD. Duk wanda muke tafiya tare da su, in ka bincike su za ka ga mu so muke su ci gaba. Ba wai kawai mu zo muna saya ma ƙwaya, muna saya maka ganye, ana cewa ku tafi ku je ku kare ƴaƴanmu, mu kuma suna wannan. Shi yasa kowa nake yawan faɗa don mutane san da wa suke dealing.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waɗannan gwalagwalan kalamai waɗanda suke cike da hikima da fa'ida da suka fito daga bakin wannan jagora, Sanata Kawu Sumaila, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manya kuma jigajigan 'yan siyasa a jihar Kano, kalamai ne da suka cancanci a rubuta su da ruwan zinare. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita hikima dalla ce ta mumini, duk inda ya tsince ta ya ɗauke ta. Wayannan kalamai wallahi kalamai ne da ba mu taɓa tsammanin fitar su daga bakin ma ɗan siyasa ba, domin a iya imaninmu da fahimtar mu, su 'yan siyasa suna amfani da 'yan daba ne. Amma sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya kimsa wa wannan ɗan siyasa fitar da wannan jawabi na kyamar yin ta'ammuli da 'yan daba a harkar siyasa. Wannan kalma, 'yan uwa masu albarka, kada mu ɗauke ta a matsayin siyasa, mu ɗauke ta a matsayin wani kimshe ne da Allah ya fitar da shi daga harshensa, wanda maslaha ce ga dukkanin al'umma. A cikin wannan jawabin nasa da akwai warwara ta kaso 40 na matsalolin matasa: matsalar shaye-shaye, matsalar daba, matsalar yawo da makamai, matsalar kwacen waya. Matsaloli irin waɗannan da ake fuskanta wallahi suna da alaka da 'yan daba, kuma suna da alaka da yadda 'yan siyasa suke promoting 'yan daba ɗin, suke ɗaukan nauyinsu, suke ba su kuɗi, suke zama iyayen gidansu. Yau duk ɗan daban da zai je ya yi barna yana jin cewa akwai mai gidansa wani zai tsaya masa, don haka kai tsaye zai je ya yi barnar sai je ishakiyancinsa, ba abin da zai same shi, ya kashe na kashewa, isaci na sata, isari na sara, izagi na zaga. Amma daga ranar da aka ce 'yan siyasa sun ɗauki wannan nasihar sun ɗabbaƙa ta a cikin aikinsu, 'yan siyasa sun janye, to wallahi za ga harkar daba ta yi baya, harkar kayan mayen ta yi baya, harkar kwacen ta yi baya, harkar sare-sare da faɗe-faɗe da kashe-kashe ta yi baya. An koma ana yin siyasa kyakkyawa, an koma ana yin siyasa mai tsafta. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, 'yan siyasarmu na arewa, musamman musulman cikinsu, mun yarda da cewa kun yi imani da cewa Allah shine yake bayar da mulki. To idan Allah ne yake bayar da mulki, me ɗan daba zai maka? Ɗan daban da jira yake ka bashi dubu kaza, 3,000, 4,000, ya je isai abin mashalo, ya sa abin maye, shi ne kuma zai iya baka mulki? Ashe ba shi zai baka mulki ba, Allah ne zai baka. To idan Allah ne zai baka mulki, me yasa kuma a harkar neman mulkin ka kuma kake ta'ammuli da 'yan daba? Me za su yi maka? Kana mu'amala da 'yan daba ne don su sari mutane? Kana yi ne don su kashe maka wani? Idan ba haka kake yi ba, me amfanin yawo da kake yi da su? Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku a ƙarƙashin wannan, 'yan uwa masu albarka, mun samu dama, ko in ce wannan bawan Allah ya buɗe wa masu magana ƙofa cikin dattijai, cikin mahankalta, cikin malamai, cikin su wane ne, da su ɗora akan wannan gabar tasa ta ci gaba da yaɗa wa al'umma wannan manufa cewa 'yan siyasar mu ba ma son ku dinga ta'ammuli da 'yan daba, 'yan siyasar mu ba ma gamsuwa da yawo da 'yan daba da kuke yi. Matasan garinmu ne, kun ɗauko su a cikin tawaga ku su da makamai, ga su suna shaye-shaye. Ya za a yanzu mu tabbatar da cewa wane da kake so ka mulke mu kai nagartaccen mutum ne, alhali matasan mu da muke buƙatar ka inganta rayuwarsu ga su a cikin tawagar ka, ka ba su makamai, ga su a cikin tawagar ka a cikin maye sun bugu, suna yi wa mutane ɓanna, suna saran wasu, suna kashe wasu, suna yi wa waɗansu ƙwace? Wannan ya zama a cikin ɗabi'unmu. Zaurukan sarakunanmu mu kai wannan koke, zaurukan 'yan siyasar mu mu kai wannan koke, ya zamana an rawwaja shi, an yaɗa shi, ya shiga cikin al'umma, ya shiga cikin zuciyarsu. Kai da al'ummar mu za ta yi wa kanta gata, da ta mai da wannan tsari ya zama wani irin ma'auni da za ta ɗora ɗan siyasar da ike son jagoranci ta akai. Ya zama sharaɗi, in dai kana son mu zaɓe ka ka zama shugabanmu, kar mu ga a tawagarka da 'yan daba, domin muna ganin 'yan daba a cikin tafiyarka symbol ne, labari kake ba mu akan cewa kan ka samu mulki ma ga waɗansu nan ka gurɓata rayuwarsu. Don haka idan ka samu mulki za ka ninka gurɓata rayuwar matasan ne. Ko kuma kana gaya mana cewa ga ka kana da iko, kana da kuɗi, kana da mulki, amma tare da haka ga waɗansu gungun matasa nan a bayan ka, ka kasa inganta rayuwarsu, ka lalata rayuwarsu, ka taimake su gurin gurɓacewar rayuwa, ka ba su kayan makamai, ka taimaka musu sun sha maye, ka fito da su kuma suna cin mutuncin mutane, su zagi mutane, su sari mutane. Ya za ka cancanci zama jagora? Wannan ya zama cikin kanmu, wannan ya zama a cikin kanmu.
Ya zama ya shiga cikin numfashinmu da tunaninmu, kuma ya zama muna yaɗa shi, muna faɗarsa a ko'ina. Ba sai in kai malami ba ne ba kaɗai, ko da kai ɗan siyasa ne, ko da kai ɗan kaza ne, ko da kowane irin mataki kake a cikin rayuwarka, ai baka buƙatar 'yan daba, kuma baka son 'ya'yanka su zama 'yan daba. To ga ɗan siyasa ne da bakinsa Allah ya sa shi ya buɗe ya yi kira ga 'yan uwansa 'yan siyasa akan cewa siyasa mai tsafta ba a yinta da 'yan daba. To wannan sai ya zama kamar wani mabuɗi ne, kamar wata ɗan bace ta yaƙi da mu'amala da 'yan daba a cikin sha'anin siyasa. Ubangiji Allah ya sa a yi wannan siyasa lafiya. Zaɓe yana ta matsowa, abubuwa suna ta ɗaukan sababbin salo. Mu dai fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin al'amura, Allah ya kwantar da hankalin kowa, kada Allah ya kawo abin da zai fitar da mu daga hayyacinmu, kada Allah ya kawo mana abin da zai fitar da mu daga cikin nutsuwarmu, kada Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo abin da zai tayar da hankalinmu. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafiya ɗaukaka, muna roƙonka da siffofinka mafiya cika, mafiya kamala. Ya Allah, wannan zaɓe da za a yi da yake tunkarowa, ya Allah ka sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Ya Allah ka tsare mana rayuwarmu, ka kare mana masallatanmu, ka kare mana malamanmu, ka kare mana zaman lafiyan da muke ciki a cikin jiharmu. Ya Allah muna roƙonka shugabanni ka ba mu nagari, nagartattu, mutanen kirki waɗanda za su yi riƙo da hannunmu zuwa ga tudun mun tsira. Ya Allah, duk abin da zai samu hawaye ka kawo mana da shi. Ya Allah ka karɓi ibadunmu, ya Allah ka shirya mana matasanmu. Ya Allah, wannan harkar daba da ake da harkar shaye-shaye, ya Allah kai ka san yadda za a yi ka gyara mana ita, kai mai iko ne akan komai. Duk abin da mu za mu iya yi la'alla ya iya zama riko ne da sababi, amma hakikanin sababin da shi za a riƙe da kuma yin tasirinsa da kuma yin aikinsa a cikin mutane ya zama na damuwar ta tafi. Ya Allah, wannan duka a tafin hannunka yake. Mun zo gare ka ya Allah, muna roƙo, ya Allah ka tabbatar mana da dukkanin alheri, ka kawo mana da dukkanin sharri da dukkanin damuwa. Wannan shine a taƙaice saƙona. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.